Sannan kuma Allah Ta'ala ya ɗora musu talauci. Allah ya ɗora musu talauci. A wannan wuri da aka ce Allah ɗora musu talauci, mai iya yiwa ka samu Yahudawa a Amerika suna da manyan kamfanoni, a Ingila suna da investment da yawa, kuma a nan Allah ya ce ya ɗora musu talauci. Ta yaya za a yi, tunda dukkan Ƙur'ani gaskiya ne, ya za mu haɗa wannan da wancan? In ka ɗauki wace ce ƙasarsu? Eh, Isra'il misali, Yahudu zai zama za ka yi cewa daular su ita ce Isra'ila. Mu ɗauki misali ko da Isra'ila, ƙasa ce ƙarama, ba ta da girma, ba za ta wuce kaman jihar Kano ba. Land area na Isra'ila, menene land area? Land area nasu zai zama 21,671 square kilometers. Kaga, Your Excellency, in ba na bata ba, kusan bai wuce girman Kano ba. Don Kano shine ai a land area, Kano shine second smallest state a northern Nigeria a land area, amma population kuma su ne na ɗaya a Nigeria. Wanne ne mafi kankantan state a arewa? Gombe. Dara ta ci gida ke go. Gombe shine mafi kankanta a land area. Me land area din? Shine around 20,000 square kilometers. Kano ta ɗara Gombe da ɗan kaɗan ne. Wanne ne mafi girman state a northern Nigeria?
Niger State.
Niger. Dukkan a land area ko kuma land mass da ya hada da ruwa, inda ruwa ne, Neja ne, 76,000 square kilometers approximately. Amma an ka ɗauke ruwa a ciki, saboda suna da ruwa guda uku manya, in ka cire ruwan, Borno State ne. Amma inda ruwa, Niger ne 76,000 square kilometers, Borno 71,000 ne na biyu. Wanne ne na uku a Najeriya duka? Ban da Sakkwato ko alama. A north east ne, Taraba shine wajen 54,000 square kilometers. Daga Taraba sai wanne? Sai na ba Bauchi ba ne. Daga Taraba sai Kaduna, wajen 46,000 square kilometers. Daga Kaduna sai ina a Najeriya a girma? Tukunna sai Bauchi. Daga Bauchi sai ina? Sai Yobe. Daga Yobe sai ina? Sai Adama. Wato land ma ba ku sani ba. So misali dai kawai shine, in ka ɗauki land area na Isra'ila is 21,671 approximately. Kaga kenan girmanta bai wuce girman Gombe ko Kano ba. Amma duk da haka kuma fa, Gombe da take karama ta ninka Lagos sau biyar a girma, five times. Don Lagos gaba ɗaya bai wuce 4,000 square kilometers gaba ɗayanta. Gombe karamar, Kano ta ninka Lagos kusan sau biyar, kuma ita ce second smallest a northern Nigeria. Shi yasa muna da ƙasar noma, mu dage mu yi utilizing land da Allah ya bamu, zai yi maganin talauci nan gaba da ikon Allah. Musamman digital agriculture iya da muhimmanci. Digital agriculture yanzu shi ake yi a duniya, is the most effective type of agriculture. Insha Allah yana da muhimmanci. To kaga land ɗin ƙarami ne. Population ɗin Isra'ila zai kai nawa? Zai kai 6.4 million people. GDP nasu, based on report na IMF na 2023, 2024 not yet ready, zai zama 564 billion USD. In ka ɗauki GDP per capita ko GDP per head is 58,000 USD. So kaga kenan economically ai kasa ce mai arziki, tunda GDP su a yanzu suna 9.4 million, ya fi na Najeriya muna 220 million. Misali nake bamu. Kaga kenan ai a zahiri suna da arziki, amma kuma sai Allah ya ce za a buga musu talauci. Shi yasa na kawo wannan misalin. Abinda Qur'ani yake nufi shine abinda sunna ta karantar da mu, da manzon Allah suke cewa: "Laysal ghina an kathratil arad, walakin al ghina ghina nafs." Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 6446. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ba wai wadata shine yawan kadara ko kuɗi da mutum ya mallaka a account ba. Annabi ya ce hakikanin wadata shine wadatan zuci. To abin da suka rasa shine ba su da wadatan zuci.
Kuma ba abun da ya taimaki iyayenmu a duniya da kakanninmu irin wadatan zuci. Wadatan zuci, duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san bako kawai zai gani a ƙofar gida, ya ce, "Na ga wani dattijo ya yi ice yana huta," sai a ce, "Ɗauki abinci ka kai masa." Ba ma san wane ne ba, saboda suna da wadatan zuci. Sannan na biyu, wadatan zuci ya taimake su shekara 50 ko 60. Your Excellency, a shekara 50 ko 60 aka ce ana neman mai cutan ulcer, ya aiki ne. Mai cutan ulcer, distinguished senator, shekara 60 ka san wani mutum da yake da ulcer? Yana da wahala. Amma a yanzu a nan wurin aka ce masu cutan ulcer su daga hannu, sai a tona asirin wasu da yawa. Menene ya sa magabatanmu ba su da shi, mu muke da shi? Sun fi mu wadatan zuci. Babban abu shine suna da wadatan zuci. Mahaifinka ba abin da ya dame shi, shekara 50, 60 ya je noma, ya zo ya buɗe ɗan rumbu, aka ɗora abinci, aka rufe, aka ɗan ɗauki ɗan buhu biyu aka sayar, aka ɗan siyo ɗan daddawa, aka haɗa kaza, aka aje, hankalinsa a kwance. Gashi da zumunci. Mahaifiyarka ba ta da komai, za ta tara ɗan abin da take sayarwa, ƙarshen shekara sai ta je zumunci ƙauye. Ko ina ake a ƙauye sai sun je sun gaida 'yan uwansu. Kuma bata damu ba da arzikinku, a'a, in za ta je ko ɗan tsintsiya ne da ɗan lalle ne da sai an saya an kai. Saboda me? Saboda wadatan zuci. So hakikanin abin da ya kware su shine babu wadatan zuci. Duk abin da suka mallaka bai ishe su ba. In ba haka ba, ƙasar da suke son su ƙwace Gaza su hada da tasu, ai ƙasar su a yanzu, sati ɗaya da ya wuce ina Bahrain. Bahrain dukkaninta ba da kai 1000 square kilometers ba, ƙasar gaba ɗayanta. Bi ma'ana, a yanzu yadda Isra'ila take, ta ninka Bahrain sau 21, amma bai dame su ba. Ba sa neman ƙasar wasu su sace, ba sa yakan kowa don su ga ƙasar wani su ɗauka. Wannan ke bayyana maka matsalar su ba wai rashin arziki ba ne, a'a, babu wadatan zuci ne. Shi yasa mu riƙa zama masu kana'a, masu wadatan zuci. In an ce a yi taimako, matsalar mu a yau, aka zo masallaci aka ce za a sake kafet ɗin masallaci, mai miliyan 1 yana ga ba aikinsa ba ne, mai miliyan 10 ne dace yi. Mai miliyan 10 yana ga bai dace ba, akwai mai miliyan 100. Mai miliyan 100 na hargon mai biliyan 1. Sai mu bar aiki, kowa yana ga ai wane ne dace ai, ba ni ba. Shi fa idan wanan nan yi, Allah ya bashi aljanna, gobe kiyama zai baka aljanna? Ba zai baka ba. In yayi, aljannar tasa ne, ba taka bace. So mu kiyaye wannan, mu riƙa zama duk abin da Allah ya bamu, duk kankantansa, mu taimaki zuriyarmu, mu taimaki yan uwanmu, mu taimaki waɗanda ya dace a taimaka. Zuciya ne.